Shi azzalumi idan kaga Allah ya bashi dama, talala yake masa, ita tsidraji kenan. Ana mai talala ne mai kamar abun nan. Lokacin da ya tashi tafkarsa, to sai ya gwammace abin da ya a baya bai ba. Wannan abun shine abin da aka yi yan jam'iyyar APC. Suna ganin sun samu nasara a tribunal, court appeal sun samu, an gaya musu cewa ma hakkofin shari'an ma sun ce an ba su a Supreme Court. Cutar da take tare da su yanzu, su ko da za su iya warkewa, akwai shekaru sosai waɗanda za su iya warkewa, saboda suna fama da cututtuka masu zafi. Kaga akwai hawan jini, akwai paralysis, akwai ciwon zuciya, akwai ciwon hanta, akwai ciwon cututtuka ne wanda zai wahala mutum ma ya rayu, amma na siyasa duk suna ɗauke da waɗannan abubuwan. To ka gani, wanda yake fama da irin wannan ciwon na siyasa zai yi wahala kaga ya samu sauƙi lokaci guda. So mun dai fara ba su magungunan, kuma maganin da ba lokaci guda za mu ba su ba.
Ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook. Muna nan a shafinmu na X, Instagram, Telegram da kuma TikTok, duka da sunan Martaba FM. Kuna iya tafka muhawara game da ingantattun labaran da muke wallafa muku a shafinmu na Martaba FM.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. A duk wanda ya gani a yau, duk da ba a saba gani na a ita wannan gidan rediyon ba, kamar bai fi su uku na shigo ba, zai ga cewa ina tare, ina ɗauke da farin ciki kenan. Kamar yadda Hausa suke cewa a labarin zuciya a tambayi fuska. Yanayin fuskarka yana nuna cewa eh, zuciyarka ga abin da yake kunshe tare da ita. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma a koda yaushe a social media, Facebook, tunda aka fara shari'a Abba Gida Gida, akwai yawancin rubuce-rubuce na bana wuce kalmomi guda biyu zuwa guda uku, wanda kuma duk wanda ya imani da wannan, ya yarda da wannan, ba abin da zai tayar mishi da hankali. Na farko ina rubuta ina cewa Allah baya sabon aiki, kuma abin da Allah ya tsara shi yake tabbata. Babu wani mahaluki duk duniya, billahi azimu, da ya isa ya zo ya canja abin da Allah ya kaddara maka. Hadisi ne wannan ingantacce a cikin arba'una hadisi, manzo Allah yake faɗa, yake cewa tun kana cikin cikin mahaifiyarka Allah ya kaddara maka duk abin da zaka samu, hatta da ajalinka Allah ya riga ya kaddara ma. So duk mutumin da ya riga ya riƙe wannan harkar shari'an nan ba za ta dame shi ba. Ba wai damuwa ga baki ɗaya ba, dole akwai firgici, akwai barazana. Wani lokacin shedan zai sa maka wasuwasi, ka dinga tunanin wani abu, sai kuma ka dawo sai ka dinga ganin cewa in ka dawo wancan tauhidin da aka Allah ya koya mana, annabi ya gaya mana, idan ka hau kai sai ka gani kuma ashe duk wani abu komai ma Allah ya riga ya canja. For example, idan ka ɗauko shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, za ga so da yawa wasu suna tunanin kamar shi bai damu ba. A'a, wannan abubuwa guda biyu zuwa guda uku shine abin da ya tasiri a cikin zuciyar shi. Na farko dai yana tare da mahaifiyarsa, yana bin talami lafiya, kuma tana mishi addu'a ko da yaushe, kuma addu'a iyaye annabi ya ce karɓaɓɓiya ce. Na biyu kuma ya yarda cewa wallahi Allah ne yake yi, ya yarda cewa babu wani maluki da ya isa ya yi mai abin da Allah shi ya isa ya wannan abu. So a dunkule dai, ni dai abin da yake tafe da ni a wannan gidan rediyo naku mai albarka shine mun zo mu yi wa Allah godiya, mun zo mu yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya yi mana a jihar Kano a ranar Juma'a, jiya kuma Asabar, jiya Lahadi. Al'ummar jihar Kano sun nuna wa Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, halacci, sun nuna mai cewa lalle suna tare da shi, kuma shi suke so, kuma shi suke ƙauna. Sun nuna wa duniya ga baki ɗaya cewa wallahi jihar Kano Abba Kabir ne ya ci zaɓe, kuma Abba Kabir aka zaɓa. Wannan a dunkule shine abin da ya shigo da ni gidan rediyon nan naku don mu nuna wa Allah godiyarmu, saboda Allah ya ce idan na yi maka ni'ima ka gode zan ƙara maka. Kuma addu'a yanzu muka fara, al'umma ba za mu dakata da addu'a ba. Abba yana buƙatar addu'a. Yadda al'ummar jihar Kano suke ƙaunar Abba, yadda al'ummar jihar Kano suka nuna Abba so, Ubangiji Allah ya riko da hannun Abba, Allah ya kaddara Abba ya yi wa al'ummar jihar Kano abin da suke tsammani fiye da abin da suke tsammani.
Kamar kana ga tsawon waɗannan watanni da aka yi ana gwagwarmaya ta kotu, akwai wasu ƙalubale da kake ga an fuskanta?
An fuskanci ƙalubale kala-kala ma kuwa. Ƙalubale na farko da muka fuskanta shine mun zo mun shiga kotu. Abin da muke tunani shi a rayuwa, duk lokacin da kake abu, idan kana da gaskiya, ka tabbatar kana da gaskiya, baka tunanin akwai wani abu da zai iya zuwa ya shige maka gaba. Ko da yaushe Hausawa suna faɗa, kuma Malamai suna faɗa ita gaskiya fure take. Duk inda aka ce ba a cewa gaskiya ka ta ƙare, sai dai a ce ƙarya ka ta ƙare. Mun yadda cewa mu muka ci zaɓe, mun ci zaɓe, kuma sai aka kai mu kotu. Abin da muke tsammani a tribunal sai muka ga ba shi ba ne ba. Sai muka je Court of Appeal. Abin da muke tsammani a Court of Appeal sai muka ga ba shi ba ne ba. Cikin ikon Allah, addu'ar da muke kuma sai Allah ya bayyana gaskiya a wannan Court of Appeal din. Sai Allah ya sa alƙalai suka fito da ainihin kofin shari'a ta gaskiya wacce aka yi ta, wacce Abba ne ya samu nasara a wannan kotun. Allah ya fito mana da ita. An samu ƙalubale kala-kala, yan hamayya, yan APC suna faɗa cewa wallahi tallahi ba za mu yi nasara ba. Kai, abin da suke faɗa tun kafin mu shiga zaɓe, Abdullahi Abbas, ciyaman jam'iyyar APC na jihar Kano, ya zo ya tara al'umma a gaban al'umma saboda irin fusa ta Ubangiji da suka yi, ya ce Allah kar ya kiyaye ranar zaɓe. Ya ce kuma ko da tsiya ko da tsiya tsiya wallahi sai sun ci zaɓe. Ya ce kuma ko mun ci zaɓe sai an ƙwace. Wasu abubuwa, kalamai sun shiga gonar Ubangiji suna faɗa. To shi kuma Ubangiji dama haka yake. Shi azzalumi idan kaga Allah ya bashi dama, talala yake masa, ita tsiraji kenan. Ana mai talala ne mai kamar abun nan. Lokacin da ya tashi tafkarsa, to sai ya gwammace abin da ya a baya bai ba. Wannan abin shine abin da aka yi yan jam'iyyar APC. Suna ganin sun samu nasara a tribunal, Court Appeal sun samu, an gaya musu cewa ma hakkofin shari'an ma sun ce an ba su a Supreme Court. Suka je suka dinga ɗinka kaya.
Wannan zargi ne kake yi dai ko?
Ai zargi ne mana, zargi ne mana, zargi muke yi mana, tunda su suna magana cewa an ba su.
Tunda
To muna zargin cewa an ba su kofin shari'a, sun zo sun yi ɗinke ɗinke, sun yi waye, sun yi waye. Amma ya ce Allah baya sabon aiki, kuma abin da Allah ya tsara shi yake tabbata. Gashi Allah ya tabbata Abba Kabir shine zaɓaɓɓe halattaccen gwamnan jihar Kano, kuma da izinin Allah Abba Kabir sai ya yi shekara 8 yana mulka al'ummar jihar Kano da izinin Allah. Mun samu ƙalubale kala kala, amma Allah ya tsallakar da mu.
Amma suna cewa kamar a social media sun fara baku magani kuna sha, yanzu kun gama sha kun warke?
Eh, dama already shi wannan maganin da ake magana mu muka fara ba su. Da suka ga sun yi nasara a tribunal, sai ya juya kuma mu suke bawa. To shi kuma magani da yake da duk mutumin da yake da matsala aka bashi magani zai sha zai warke. Da suka bawa muka sha muka warke, yanzu gashi na Allah ya sa da ƙwarin mu duk muke ji yanzu, ba mu da wata matsala yanzu mu.
To ku yanzu akwai wani laƙani ko magani da za ku sake ba su domin ƙila su ma su farfaɗo?
Eh, to mu gaskiya yanzu maganin da muka ba su, cutar da take tare da su yanzu su ko da za su iya warkewa, akwai shekaru sosai waɗanda za su iya warkewa, saboda suna fama da cututtuka masu zafi. Kaga akwai hawan jini, akwai paralysis, akwai ciwon zuciya, akwai ciwon hanta, akwai ciwon cututtuka ne wanda zai wahala mutum ma ya rayu, amma na siyasa duk suna ɗauke da waɗannan abubuwan. To ka gani wanda yake fama da irin wannan ciwon na siyasa zai yi wahala kaga ya samu sauƙi lokaci guda. So mun dai fara ba su magungunan, kuma maganin da ba lokaci guda za mu ba su ba. Idan muka dan fara ba su muka suna sha sun fara warkewa, har nan da shekara 18 zuwa 20 da wani abu in muka sun farfado.
Abinda ake lissafin shekarar 2027 za a sake zaɓe.
A za a sake zaɓe mana. To ai Abba ne zai koma da izinin Allah.
Idan kuma suka kada ku fa?
Eh, to ai ita ba a san me gobe za ta yi ba, amma a shi watanni 7 da Abba ya yi, ya ɗauko wani tsari wanda kusan mu ce idan ba a yi da gaske ba sai ya shafe duk wani wanda ya zo ya gwamna a jihar Kano. Wannan tsarin da Abba ya ɗauko a wata 8 ɗin nan da ya zuwa wata 7, Abba ya yi aikin da duk yadda ya kai da ƙiyayyarsa sai ka sara mai ka ce well done.
Amma akwai wani kamar kuskure haka ko kuma wani izina da kake ganin ya kamata shi gwamna ya gyara da 'yan Kwankwasiyya gaba ɗaya?
Eh, ai dole ka san ɗan adam ajizi ne. Ba yadda za a ce Abba Kabir Yusuf ya zama 100%. Dole akwai kurakurai da aka yi su. Mu ma mun san an yi, kuma shi ma ya san yayi, kuma al'ummar jihar Kano sun san an yi, kuma an ɗauki baraga, an ɗauki hanya, an ɗauki layi na gyarawa, kuma da izinin Allah an gyara, kuma al'ummar jihar Kano za su san cewa an gyara. Ai eh, to ai abubuwa ne da dama wanda bai kamata na kama ba, kowa dai ya san an yi, dole ba za a rasa wani kuskure ba.
Kamar wanne ne?
Abin da nake so gane, ba yadda za a mu idan ba zai rufe mu ce an yi abu 100% ba. Allah shi kadai shine wanda yake cikakke ya kai ƙwaya 10. Kowane ɗan adam tara yake bai kai 10 ba. Abba Kabir tara yake bai kai 10 ba. Dole akwai abubuwan da aka yi wanda a bisa kuskure aka yi, kuma za a gyara. Al'ummar jihar Kano su zira ido, za a gyara. Ko menene ake ganin ba daidai ba ne za a gyara.
Idan
Wanda kuma muke ganin daidai ne, An yi son zuciya a wancan gwamnatin, babu wani abu da za a tsaya daga kafa. Wallahi wallahi sai an gyara, sai an kwato al'ummar jihar Kano haƙƙinsu, abin da aka cuce su. Shine kurin layin da muke kai yanzu.
Idan ka samu gwanin gwamna, me za ka ce masa?
Ni yanzu da Allah zai kaddara ya samu ganin mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, abubuwa guda uku zan gaya mai zuwa guda huɗu. Na farko, zan yi mai godiya saboda shi kadai ne, shi ne mutum na farko wanda ya saka mana nutsuwa a cikin zukatanmu lokacin da tribunal ta ce ba mu ne muka ci zaɓe ba. Duk wani wanda yake jihar Kano, babu wani ɗan Kwankwasiya ba wanda bai shiga cikin tashin hankali ba. Amma ya ce mutumin nan yana da tawabu'u, yana da tsoron Allah, kuma iyayensa su ne mai addu'a. Wallahi tara kwamishinoni ya yi da advisors ɗinsa a cikin gidan gwamnati, ya gaya musu, ya ce duk abin da Allah ya tsara shi yake tabbata. Wallahi idan Allah ya kaddara ba zan shekara 8 ba zan iya shekarun da iya watannin da zan yi a gwamnati na shi zan yi, ba wanda ya isa ya canja mu. Ku yi haƙuri ku koma, ku kuna da office, akwai yara a ƙasan ku da yawa, a je a gaya musu cewa a ci gaba da addu'a. Muna da ragowar lokaci aƙalla wata 6 zuwa wata 7, kuma muna da yaƙini da izinin Allah, Allah ba zai bawa ƙarya tasiri akan gaskiya ba. Wallahi shine wanda ya fara kwantar mana da hankali, zan yaba mai akan wannan abun. Abu na biyu kuma zan gaya mai duk abin da ya ɗauko na alkhairi, kada ya sake wani ko barazana ta wasu mutane su sa shi ya kauce wannan abun. Ayyukan alkhairi da ya ɗauko shine abin da ya sami muke ƙaunarsa, kuma dama duk wani abu na alkhairi dama tsaro shi akai, kuma kwaikwayaye a gurin jagoranmu gaba ɗaya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan ka ɗauko Abba, duk abin da yake dama kwaikwayaye, kuma da mun san cewa Abba ba zai kwaikwayi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ba za mu yi tsarin ba. Yanzu idan ka ɗauko dawowarsa da ya jiya, ai idan ka duba na 2011 a irin ta Kwankwaso, Kwankwaso ya shiga cikin barazana, cikin masifu kala-kala a wannan lokacin. Ya je aka ce ba za a bashi tuta ba, aka ce kaza, aka kaza, aka kaza. Da ya je karɓo tuta a Kaduna, ya ce to da ƙafa zai zo, ba zai je iyafar yawo jirgi ba, a ƙafa zai taho a mota. Ma'ana shi ma haka aka dinga tafiya tun daga mararrabar Kaduna mutane zuwa wajejen wannan garin nan, wajejen Ciroma, da wannan junction junction da mutane a kafa aka dinga zuwa. Ba zan manta ba, Kwankwaso muna gurin nan, bai shigo wannan filin ba a lokacin nan sai ƙarfe 9 saura, shi ma ya ga al'umma. To kaga wannan abin sunna ce ta Kwankwasa, jagoran mu Abba ya ɗauka. To zan gaya wa Abba na bi kenan, Abba ka kula da wannan abin. Abu na uku kuma zan gaya mai Abba, lalle a ƙoƙari a kula da waɗanda suka taimaki al'umma, waɗanda suka taimaki wannan tafiyar, tun da kan matasa zuwa kan matsakaita zuwa kan tsofaffi, akwai mutane da yawa waɗanda suka taimaki wannan tsarin. To lalle Abba a kula da su, mun san kuma dama a wannan tsarin yake. To wannan abin zan gaya masa, kuma ina da yaƙini, ina tabbacin cewa Abba Gida Gida zai karɓi wannan shawarwarin na. Kuma already daman kamar tunasarwa ne, na sai yana da wannan plan din, saboda aikin da Abba zai yi a shekara 4 tun 19 yana da shi a rubuce. A rubuce yake ga abin da zai daga wannan sai wannan. Shi yasa ga duk abin da ya ɗauko Allah yana taimakon sa, saboda an tsara ga yadda za a yi. So zan gaya mai wannan magana da izinin Allah.
Ban sani ba ko akwai wani saƙo da kake so ka faɗa daga ƙarshe.
Eh to, saƙon da nake so na faɗa, ina so zan yi amfani da wannan damar na taya mai girma ɗan majalisarmu na Dala, Right Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, Deputy Minority Leader na ƙasa gaba ɗaya. Cikin ikon Allah a yau da muke magana 15 ga watan 1 2024, Allah ya ƙaddara masa ya samu ƙarin shekaru akan shekarun da Allah ya ƙaddara zai samu. Kuma alhamdulillahi shi ma da ya ce yana kwaikwayon jagoran namu. Idan aka ce irin wannan lokaci yayi, ba zuwa yake ce za a yi fati ba ko za a yi kaza ko za a yi kaza. Yana ƙoƙari ya je gidan marayu, ya je ya faranta musu, a je gidan prison a fitar da waɗanda suke cikin matsaloli, wanda yau aka yi shi nima an yi da ni. Yau Almadaki ya je ya faranta wa al'ummar gidan prison ɗin Kurmawa da Goron Dutse, an je gidan marayu, gidan gajiyayyu, an ji an taimake su. Kuma a yau ya ƙaddamar da kawo sola guda 500 a ƙaramar hukumar Dala. A yau ya ƙaddamar da ba da abinci ga al'ummar ƙaramar hukumar tare tirela 2. A yau ɗin ne ya ƙaddamar da fara yin tituna guda uku a ƙaramar hukumar Dala. Zai yi a Goburawa, zai yi a mazaɓarsa ta Yalwa, zai yi kuma a Gwammaja. Farawa zai yi. Aƙalla Titunan da muke sa rai zai a wannan shekarar, zai yi tituna akalla sun ga guda 18, kuma duk a cikin ƙwaryar birnin Dala. To ina taya shi murna, Ubangiji Allah ya saka albarka a cikin wannan shekarun nasa, Allah ya ba shi yawan rai, Ubangiji Allah ya riko da hannayensa, Allah ya taimake shi ya ci gaba da taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Dala. Abu na biyu kuma, saƙon da zan yi amfani da shi, shi ma ɗan majalisar mu na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Right Honorable Lawan Usaini Shediyar Ɗan Gurasa, shi ne majority leader a majalisar jihar Kano. Ina yi masa barka da zuwa. Ya je ya samu hutu a ƙasar Faransa shi da abokanan aikinsa 'yan majalisa, kuma ya je aikin umara, ya je ya yi sati 2, ya roƙi Ubangiji, ya roƙi Ubangiji akan wannan matsalar da muke ciki ta jihar Kano, kuma Allah ya amsa masa. Ya dawo shekaran jiya. Ina yi mai fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah shi ma ya riko da hannayensa. Shi ma akwai program, akwai project da yawa da ya ɗauko ƙaramar hukumar Dala. Al'ummar ƙaramar hukumar Dala, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka haƙuri sai ta kai ta kawo ana neman gurin da za a yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala aiki babu, saboda Allah ya mana ni'ima kan ni'ima. Dan majalisar mu na tarayya jam'iyyar mu ce, ɗan majalisar mu na jiha jam'iyyar mu ce, kuma gabaki ɗayan su ba kurin normal ɗan majalisa ba ne, kowa yana da mukamin da zai iya faɗa wa speaker yayi abu kaza yayi. To kaga haƙuri ya rage mana, kuma su ma muna roƙon su dan Allah a yi abin da ya kamata a yi. Abubuwan da aka yi a baya an riga an yi, an yi kuskure da yawa da yawa, kowa kuma ya san an yi. To amma yanzu an samu damar da idan ba a yi ba za mu ce ba a yi ba, amma a baya babu damar da za mu iya cewa ba a yi ba, saboda harkar gwamnati komai a buɗe ne, ba ku samu wannan authority ɗin da za ku iya yin wani abu, amma yanzu kowa yana da shi. Dan majalisar mu Aliyu Sani Madakin Gini da Lawan Usaini, ina muku fatan alkhairi. Ina fatan za a taimaki al'ummar jihar Kano, za a taimaki al'ummar karamar hukumar Dala, tunda ku ba iya karamar hukumar Dala kuke wakilta ba. Allah ya riko da hannayenku. Wannan gidan rediyo, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Activities ɗinku da kuke yi, a ci gaba da yi. Kun kai nauyin, kun kai a munzalin da yanzu kowa ana bibiyar ku, ana ganin programs ɗinku, kuma ana ƙawatuwa da wannan abin da kuke. Ubangiji Allah ya mana jagoranci, Allah ka sa muna da rabo a cikin wannan harkar, Allah ka sa mu amfana kuma mu amfanar.